Kullu wahidun minhuma mi'ata jalda. Wato mazinaciya da mazinaci idan aka kama su kuma ba su da aure sun yi zina, kuma shaidu sun tabbatar da cewa eh lallai sun yi zinan nan, to kowanne daga cikinsu za a mai bulala ɗari ɗari. Na ga yadda kuma sai Ubangiji Madaukakin Sarki kuma sai ya ja kunnen shi ne hukuncin wanda zai yanke hukuncin, saboda kar a biyo ta bayan fage a ɗan bashi wani ɗan cin hanci. Shi yasa sai Ubangiji Madaukakin Sarki sai ya ce mene? Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi. Kar ku karɓi wani abu kamar cin hanci daga cikin mene? Addinin Ubangiji. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har kun kasance kun yi imani da Allah da kuma mene? Ranar tashin alkiyama. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in har kun kasance kun yi imani da Allah da rana ta mene? Ta ƙarshe. Su wanda suke zina ɗin nan, in za a yi musu hukuncin a lokacin da za a yi musu wa'annan bulalan, ba wai za a sa su a cikin ɗaki ba ne a musu bulalan, a'a, za a fito da su fili. Bayan an fito da su fili kuma a tara jama'a a cikin bainan jama'a. Shi yasa Ubangiji Madaukakin Sarki sai ya ce menene? Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Aka ce a tara mu'minai, mutane jama'a mu'minai waɗanda za su shaida a lokacin da za a musu wannan bulala ɗari ɗari. Wannan shine hukuncin wanda ya yi zina ba shi da aure. Da muka ɗauko hukunci na biyu kuma fa shine sai mu duba mu ga a'a, mutum ne ya yi zina yana da aure, ko kuma a'a ya yi zina ba shi, ya taɓa yin aure amma yanzu kuma babu auren. Wani hukunci ne zai biyo baya? Na'am, hadisi ya zo daga Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Wata rana suna zaune tare da manzon Allah ya rabu shi Allah tabbata gare shi a majalisin sa, suna tattaunawa game da abin da ya shafi addinin musulunci. Sai wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fuskance shi fuska da fuska, ya ce ya manzon Allah, na yi zina. Manzon Allah ya rabu shi Allah tabbata gare shi ya kora fuskarsa. Mutumin nan ya sake komawa daidai inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kora fuskarsa, ya ce ya manzon Allah, na ce maka na yi zina. Manzon Allah ya sake kawar da fuskarsa. Mutumin nan bai gaji ba, ya tashi ya sake komawa ya fuskanci manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ya ce na yi zina. Daga nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli sahabbansa ya ce to kun ga mutumin nan ya ikirari sau uku da karan kansa cewa ya kasance mazinaci ne shi. Kana da aure? Ya ce ya taɓa. Ya zama da mutum da suka gare shi ya ba sahabbansa umarni da a tafi da shi wajen gari kuma a tara jama'a, sa'annan a haƙa rami a binne shi, iyakansa kawai za a bari, daga nan sai a jefe shi har ya mutu. To da wannan hukunci ne sai aka ce to duk mutumin da ya taɓa yin aure ko kuma yana da aure kuma aka kama shi ya yi zina, to masha Allah, wannan hukunci shi ne zai biyo baya.
Na'am, a bisa lura da kuma yanayin lokaci, ana nuna mun lokaci ya kusa, zan yi a taƙaice. Wato zina laifi ne mai girma. Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ambaci laifin zina a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Na'am, idan muka duba cikin Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci laifuffukan zina a gurare daban-daban. Misali, mu ɗauka cikin suratul Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana cewa wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. Abin da Ubangiji yake faɗa shine waɗanda ba sa haɗa Allah da wani, ba sa shirka kenan. Afwan. Idan muka duba za mu ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana nuna mana cewa waɗanda ba sa haɗa Allah da wani, wato ba sa shirka kenan, kuma ba sa kashe rai haka nan da gangan ba tare da wannan ran ya yi aikata wani laifi ba, kuma ba sa zina.
Ubangiji ya ce to mutanen kirki ba sa aikata waɗannan abubuwa. Duk wanda ya aikata wannan, mai ƙarshen ayan take faɗa mana shi ne aka ce wa man yaf'al zalika yalqa athama. Duk wanda yake aikata ɗayan ukun waɗannan abubuwan da muka ambato, haƙiƙa duk wanda ya aikata ɗayan ukun waɗannan abubuwan, to haƙiƙa ya aikata zunubi mai girma. Kuma Allah subhanahu wata'ala sai yake ƙara jaddada mana cewa a ranar tashin alƙiyama za a jefa shi a cikin mene wutar jahannama, kuma zai kasance madawwami kuma wulaƙantacce a cikin wannan wuta. Wa iyazu billah. Ɗan uwa musulmi, wa yake so a jefa shi a cikin wutar jahannama kuma a wulaƙance kuma ya dawwama a cikinta? Wa iyazu billah. Ɗan uwa musulmi, in kana yi ko kuma in kina yi, tun kan ki je ki haɗu da Ubangiji maɗaukakin sarki a madakata, don yana nan yana jiran mu a madakata. Tun kan ka je ka haɗu da shi a madakata, to ya kamata ka yi wa kanka ƙiyamar laili, ka yi wa kanka karatun tanatsu, ka tuba, ka nemi tsira daga Ubangiji maɗaukakin sarki. A taƙaice ana nuna min lokaci yayi, muna miƙa godiyanmu ga wanda ya ɗauki nauyin wannan shirin, wato shine Muhammad Abu Sarki, da kuma mataimakansa waɗanda suka taimaka wannan shirin ya kammala, wato muna da Anas Sharif da kuma Dini Sharif, sai kuma alhamdulillahi muna gode muku, domin gode Allah ya saka da alheri.
Ɗan uwa musulmai, a nan zan dakata da wannan maudu'i na mai muhimmanci, sai kuma sati na gaba in Allah ya kai.
Malam, lafiya? Za ka shigo gidan mutane ba sallama? Alhaji, Alhaji, barayi sun shigo gidanka. Ya za ka shigo gidan mutane ba sallama, malam? Alhaji, Alhaji barayi fa. Alhaji barayi.
Wannan lafiya?
Alhaji barayi fa.
Kai lafiya? Dakata, dakata. Dakata yaro. Ni shigo da kai haka gidana da takobi a hannun tsirara. Lafiya? Sai aka yi maka shigo. Bisa ga dukkan alamu hankalinka baya jikinka.
Kai baka san ni ba, amma matarka ta san ni.
Matata kuma? Me kake nufi da wannan kalamai naka da suke fita daga bakinka haka?
Kai ma kuma yanzu zaka san ni. Dan zan sanar da kai abin da baka taɓa sani ba.
Kamar me kenan?
Rike wannan.
Saboda me zan riƙe wannan?
Idan ka riƙe zan yi maka cikakken bayani. Ina so kai min hukunci da takobin da ke hannunka. Ka sare min wuyana ka cire min kai a nan gurin.
Yaro, kana da hankali kuwa? Akan me?
Me kai da zan maka wannan ɗanyen hukunci? Ni ba alƙali ba, ni ba hauni ba.
Na yi maka laifi, kuma kai ne wanda ya dace kai min hukunci akan laifin da na aikata maka.
Yaro, bisa ga dukkan alamu, kana taɓa hankali a kanka.
Da hankali na a jikina, kuma yanzu zan tabbatar maka da cewa ni ne hankali. Ni saurayin ƙanwarka ne Ikilima, wacce ta rasu. Kuma Ikilima ta rasu ne sanadiyar zubar da cikin shege, wanda ni ne sanadi, ni ne mata wannan ciki. Na yi tarayya da Ikilima a lokacin da na raba hankalinta da jikinta, ba don tana so ba. Na kuma wulaƙanta ta a lokacin da take neman taimako daga gare ni.
Alhaji, wai kai da waye haka kake ta hayaniya? Kar ka min haka. Dan Allah dan Annabi kar ka min haka.
Na san ba za ki so haka ba, amma hakan ya zama dole. Ta kaɗai ce hanyar da za mu samu rahama ni da ke a wurin Ubangiji. Matarka Samira, budurwata ce a cikin gidanka. Na kasance da ita tsawon shekaru da dama muna aikata baɗala. Na yi mu'amala da ita tamkar matata bila adadin a hotel daban-daban. Sannan ‘yarka, Zinat da kake ikirarin ‘yarka ce, ba ‘yarka ba ce, ‘yata ce. Sannan cikin da ke cikin matarka ba cikinka ba ne, shi ma cikina ne. Don haka hisabi ya rage gare ka. Don Allah ka taimaka, ka yanke min hukunci akan laifin da na aikata.